Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Ƙaura ya karɓi
Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Da farko malam, ya sunanka?
Sunana Umaru Faruku Babangida.
Wace anguwa?
Maƙerar Gandu.
Wace sana'a kake yi?
Niƙa nake gayi.
Da farko Malam Umaru Faruk Maƙerar Gandu mai sana'ar niƙa. Daga lokacin da mai girma gwamna ya karɓi gama jagorancin mulkin jihar Kebbi zakkuwa yanzu, wane ci gaba ne aka samu?
To, mun samu ruwa, kuma mun samu an gyara mana gototi don matsalar ambaliyar ruwa. So wannan gaskiya mun samu wannan ci gaba. Amma dai muna da matsalar wuta.
Musamman ku masu sana'a, masu ta'ammuli da harkar niƙa, ko kowa amfanuwa da wutar lantarki. Me za ka ce dangane da ci gaban da an ka samu daga sanda ya iska mata kuma da halin da wuta take ciki yanzu ga?
So gaskiya har yanzu dai muna da matsalar wuta. Domin matsalar wuta yanzu haka ga niƙa nan ta taru, buhuhuwa sun taru a cikin injin, amma babu wuta. Yanzu haka yinin yau gaba ɗaya ba a kawo mana wuta ba. Shi a matsalar da muke cikinta. Don haka muna roƙo da gwamna mai adalci da Allah ya taimaka shi gano mina na an matsalar wutar ga, da Allah don shi gyara muna.
Babu wani canji wanda an ka samu sanda ya hau mulki zakkuwa yanzu dangane da wutar?
Eh, to gaskiya an dan samu canji gaskiya, amma dai ko yanzu muna da matsalar ta. Amma dai gaskiya an samu canji, domin mi wani bi yanzu ga muna samun ta awa 4, awa 3, bisa ga can da ya zamanto ma ta kace gaba ɗaya. Da haka
aka fito ta kace gaba ɗaya, ba ku ko samun ta?
Gaskiya ta kace gaba.
Amma yanzu kuma ana samun ta awa 2, 3.
Eh, ana samun ta awa 2, 3 har zuwa 4. Amma can da gaskiya ta ma kace gaba ɗaya, mun rasa ta. Amma dai yanzu ana samun ta awa 2 har zuwa 3. So duk da haka nan dai muna roƙo da gwamnan Kebbi da Allah shi taimaka muna ta ƙara gyaruwa da wannan matsalar wutar. Shine a kira.
Daga lokacin da mai girma gwamna ya naɗa mai bashi shawara game da harkar wutar lantarki, Alhaji Kabiru Sani Jain, zakkuwa yanzu ga satin shi ɗaya a ofis, wani kira gare ka gare shi dangane da ƙoƙarin da yake yi can inda aka fito? Wani kira gare ka a gare shi game da wannan ƙoƙari da yake na ganin wuta ta tsayu?
So alhamdulillahi, shi ƙara jajircewa, shina ƙoƙari ko yanzu ga alhamdulillahi. Domin mi? Domin irin wagga matsala dole sai an yi hankuri, mutane sun yi hankuri, sun bi ta step by step. Da haka amma har yanzu ga muna ba shi shawara shi ƙara jajircewa dangance da wannan aikin, kuma shi naɗa wasu masu taimaka mishi shi ma dangance da wannan matsalar, domin a ƙara samun ci gaba.
Mun gode ƙwarai da gaske, Malam Umar Faruk. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Malam, sunanka?
Sunana Aliyu Abubakar.
Malam Aliyu Abubakar, wace anguwa kake?
Maƙerar Gandu nake.
Maƙerar Gandu. To, daga lokacin da mai girma gwamna karɓi jagorancin jihar Kebbi zakkuwa yanzu ga, wane ci gaba ne kake ganin an samu a cikin jagorancin shi?
Mun samu labarin mai girma gwamna ya yi mukamomi mukamomi da dama, ya rarraba mukamomi ga waɗanda sun ka cancanci a ba su mukamai. Sannan ya ba mutane duk da na kusa da shi da wanda na nesa gare shi, duk ya raba ya daidai wanda muka tunanin insha Allah wannan gwamnati ta mai girma Ƙauran Gwandu gwamnati ce wadda mutane za su amfana da ita. Shi a ci gaban da mun ka gani an samu a taƙaice kenan.
Daga lokacin da mai girma gwamna karɓi jagorancin jihar Kebbi zakkuwa yanzu, ya tarar da matsalar wutar lantarki. Wane ci gaba aka samu daga sanda ya karɓa zakkuwa yanzu ga? An samu canji na ƙarin samuwar wutar lantarkin ko har yanzu wutar na nan kamar ya take a baya? An samu ci gaba ga sanda ya iska mata zakkuwa yanzu, ko a tana nan ga sanda ya iska mata?
To, yanzu gaskiya ana kawo ta, ana kawo ta, ana kawo ta awa 3 a ɗoki, da daddare kuma ana ɗan kawo ta, ina ganin ko awa 2 na a ɗoki ana kawowa.
An ɗan samu canji dai bisa ga sanda ya tarar da ita.
An samu canji, an samu canji.
Wani kira gare ka zuwa ga ita kanta gwamnatin jihar Kebbi?
To, abinda a kira na ga gwamnati mai girma Ƙauran Gwandu, ina mai kira game da ayyukan da aka gaban shi, ayyukan da aka gaban shi wanda ya gada ga Atiku Bagudu. Ina mashi kira shi adalci cikin ayyukansa. Kuma mune mai kyakkyawan zato na cewa ganin gwamnati ce irin mukaman da ya yi, gwamnati ce wadda jama'a ga alama za su amfana da ita. Muna yi mai kira ga shi riƙe gaskiya, kuma shi tsaya shi da ƙafafu ne, don in ya ja ragama, wanga shi, wanga ce shi kaza, wanga ce shi kaza, wanga ce kaza, zai samu saɓani da mutane.
Amma ina mai kira ga shawarar da nika bashi, shi riƙe gaskiya. Mu 'yan Birnin Kebbi da mun ka zaɓe shi, ba mu ɗaya mun ka zaɓe shi ba. Local government, local government suna da yawa waɗanda sun ka zaɓe shi. Shi kula da hakkin kowa, kowa shi ba shi hakki ne tsakani da Allah, gwargwadon iko ne, gwargwadon iko ne. Shi abin da nika kira gare shi.
Mun gode ƙwarai da gaske, Malam, Allah ya
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, assalamu alaikum. Jiya Allah ya kaddare mun kai ziyara a hukumar wuta ta kamfanin Kaduna wanda yake zaune a nan garin Birnin Kebbi, domin irin matsaloli da muke fuskanta na wuta. Shi yasa muka ce ya kamata mu je don mu gano menene matsala kuma ya za a yi a shawo kan wannan matsalar. To, bisa haka nan muka kai mu ziyara, kuma Allah ya kaddare mun je dukan station nasu wanda suke ba wannan gari na Kebbi State Capital wuta. Kamar yadda muka fahimta, a nan cikin babban birnin jiha muna da feeder shida. Wannan feedodin shida sun haɗa da Fulasa, Nasarawa GRA, Tudun Wada, Bayan Kara, Gwadangwaji and so on. To, kuma Allah ya kaddare mun je mun ga irin matsalolin da suke fuskanta da kuma abubuwan da ke nan. Na farko dai, wa'annan manyan-manyan da ake kira feeders ɗin guda shida, to kowace feeder transformer wannan da ke ba ungunne da wurare wuta sun yi musu yawa a kai, saboda faɗaɗa gari, gari na ƙara yawa, al'umma suna ƙara gidaje da sauransu. To, wannan feeders ɗin da ke ba ungunne wuta sun yi ƙaranci ko kuma nauyinsu bai isa ya ɗauki wannan wutar da ya kamata ba wannan ungunnen ba. To, bisa ga haka nan muka je muka yi ziyara don mu ga menene matsalolinsu, sannan kuma ya za a yi a shawo kan waɗannan matsalolin. Abin da muka fahimta cikin ziyarar mu, za ka zo ka iske wannan feeder ɗin guda tana ɗauke da transformer kamar 70 ko 100. To, lokacin da ka ce za ka sake ma wannan transformer wuta, ita wannan feeder ba za ta ɗauki wannan nauyin wutar da wannan transformer za su ja gare ta ba. So don haka ga dole sai an rage ma wannan feeder kamar irin transformer 15 zuwa 20, sannan za ta iya ɗauka abin da ya rage sai ta ba da wuta ga unguwanni. To, wannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke ci ma al'umma tuwo a ƙwarya, wanda ke kamar ni magana mai girma gwamna, bayan na gano wannan matsalolin kayan kai wannan ziyara, na faɗa mai akwai buƙatar ƙari. Sannan shi wannan kamfani na wuta, idan muka ce sai sun so wannan abubuwa, to har a ƙare wannan gwamnati al'umma ba za su amfani da wuta ba. Number one, to see how you are going to give us your maximum cooperation to improve of this electricity in the state, because most of our people, wallahi, are suffering. Most of these people, they are salary earners. At the end of the month, they'll go and buy their meat and fish and store in the freezer. So once there is no light for 24 hours, all what is there is going to spoil.
Yes.
So at the end of the month, and you want the same person to come and pay money, after losing all this, what he's going to eat, he lose all what he's going to eat, and he say he has to pay money. So you definitely, you have to find that person angry. And a hungry man is an angry man. So see what you can do so that we will go and make the sensitization. I assure you, we are going to do it. Even some people have started doing jingles and what have you. I have nominated some people to be doing jingles so that at least we will go and sit down one area after the other. We will set up a committee to go and sit down with our people, increase their payment so that we have this enough electricity. No payment, no electricity. So that's how we want to do it. So if you can give us the benefit of doubt, you understand, give us one more light and see how we are going to improve it. I'm assuring you that we are going to give you the maximum cooperation for whatever. And I'm telling you, the government is coming in, because where you have overloaded feeder, this thing, transformer on a feeder, we'll see how we can separate it. You understand? So that maybe by this thing supplying like 250 MVA, so that at least some feeders will, this thing.
We are ready to partner with the state government in any way to support the state government drive to ensure improved social service to its citizens. Our own part is electricity, and then we'll see what we can do Despite the constraints, to see how we can support, and we are willing to do that, most especially with the assuring words coming from you that the state will support in terms of sensitization, and then encouraging its citizens to meet up to their own individual obligations against the numbers that we are seeing now.
Yes.
And if that should come into play, God willing, I think there will be significant and much higher improvement in the hours of supply that Kebbi State citizens are enjoying now. In Allah ya yarda.
I'm sure, I'm assuring you by next month, you will see the difference. By next month, we'll see because we'll make it a teamwork. We'll make it a teamwork to ensure that all our people comply. It cannot be 100%, but if at least we can get up to 60, 65%, at least we'll move forward.
Yes, and before we this thing, there is two things that I want to draw your attention, sir.
Yeah.
Is, you see, this is an example based on energy. I don't want to go grammar, but I will share the data with you.
Okay.
This is from 1 point something billion. This is the energy, this is the consumption that we've given, because we cannot pay for what we've been off-taking before, and then we really have to trim down our operations. The whole of energy that we give in Central, for last month is 209 million.
yes,
Both people that are using prepaid meter and those that are using bill. Remember before, it was more than 1 billion.
Yes.
And that of Central alone accounts for almost 700 and something million.
For Central alone?
Yes, for Central alone. And even if you look at the total energy that we've given, Central, 209 million for Central, it's 50% of the total energy that we've given in the whole of Kebbi State. So this is Kebbi Central. This is the actual target based on the energy that we have given. So you can see, you can understand with me that it is not outrageous. And even if you look at this 209 million, assuming, let's say we are having 20,000 customers, if you divide it, it is 10, 10, 10,000 naira. And if everybody pays that 10, 10, 10,000 naira, we will have 210 million. It means 100% collection on energy that we have given last month. So you see, there is nothing outrageous with our billing. So I really want to draw this thing. This is the target. However, this is not what we are billing customers. Look at, sir, okay.
We're not taking off anything outrageous.
Yes, sir. Sir, look at, okay, okay, okay. I just want to draw, just look at Central now.
Okay.
From the 209 million, that Kebbi Central consumed.
yes,
Okay, we said, okay, let us not bill everybody. Okay, let us not bill the 209 million.
Okay.
We only billed 162 million. Only 162 million from the 209 million. That is what we actually believe. If you can collect the whole bills of everybody, the energy charged is just 160.
Kaura TV Show and Entertainment.